Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Na ce, kin taɓa gwada capsule kuwa? Ba ke ne kika ce min kina fama da ƙuraje ba? Na ce kika ce kina fama da pimples, kina fama da ƙuraje sun ɓata miki fuska da jiki. Kin yi amfani da sabulu, kin yi amfani da mai, amma har yanzu dai ba a cimma nasara ba. Na ce to ki zo ki amfani da acne cleaning capsule. Cleaning fa aka ce, to kin ga kenan zai tsaftace miki fuska da jiki insha Allah daga dukkan waɗansu ƙuraje masu hana ki rawar gaban hantsi. Wannan dai capsule ɗin da kike gani, idan kina amfani da shi insha Allah zai cire miki dukkan wani ƙuraje na ciki da na waje. Ko kin san cewa abin da ya sa sabulu da mai baya miki amfani, biki kashe ƙurajen ciki bane ba? Don haka ki zo ki amfani da wannan capsule ɗin, in Allah ya yarda kika yi amfani da shi zai kashe miki ƙuraje na ciki, kuma ƙurajen fuskan ki za ki ga suna raguwa har ma su tafi, haka zalika kuma har na jiki ma. Sawa'an ƙurajen ki masu ruwa ne ko ƙanana ne, ke koma dai wane iri ne, cleaning capsule shi zai miki cleaning jikinki gabaki ɗaya. An kun ga yadda kuke ganin shi ba? Masha Allah. Yana cleaning fuska, cleaning duk wani ƙuraje, duka wani pimples. Don haka kar ki bari a baki labari. Sannan za ki samu cleaning capsule ne kawai a Sidrehan Beauty. Muna daɗa jaddada muku, a duk inda kike a Saudiya ko Nigeria, a Riyadh kike, Taif ko Jidda, duk garin da kike, duk ƙasar da kike, Sidrehan Beauty na kusa da ƙofar gidanki. Domin za mu iya ƙarasa miki da kayanki cikin aminci har ƙofar gida da izinin mai duka. Don haka kar ki bari a baki labari. A daɗe ana yi sai gaskiya. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 17. Na yi niyya Ma'aruf, cewa Biba tana murmushi ƙasa-ƙasa. Tana jin wani abu na fuskarta kamar shi. Ko kallon su bai yi ba suka wuce, Biba ranta a ɓace. Suna zuwa compound da ce, "Ƙawata, wannan mijin naki miskilancin shi yayi yawa. Anyway, ni kin ga tafiyata." Sumayya ta yi sauran riƙo hannun Biba cikin sanyin murya ta ce, "Sorry, kin san shi bai san haɗuwa da mata sai ni kawai. Kuma ke ma dan dai bai san gudunmuwar da yake bayarwa ba ne. Amma zan sanar mai, ki yi haƙuri please." Biba ta fusge hannunta ta yi gaba abinta. Ita ma Sumayya ta koma ciki tana ɓacin rai, wai yayi wa ƙawarta wulaƙanci. Zama Sumayya ta yi a kusa da shi, yayin da ƙarama ke gefe tana yi wa Ududu wasa, wacce ta farka daga kacau-kacau. Shi kuma Marufi na ta danna wayar shi tamkar bai san da zaman ta ba a wurin. Saboda rashin jin maganarsa da bata yi yana taɓa masa zuciya. Cikin shagwaɓa ta ce mai, "Amma dai gaskiya ya Ma'aruf, ba haka ake yi ba gaskiya fi sabilillahi." Da sauri ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. Yana ganin tana shirin sakin kalamai a gaban yaran nan. Tsaye miƙe, ta bi shi da wani irin kallo, gaba ɗaya sai kallon shi take yi cike da mamaki. In tsayawa ya ji abin da za ta ce, tana jin yana cewa ƙarama, "Lil mama, tashi ki je ɗaki ki kwanta, ki yi addu'a sosai ki yi bacci, dare yayi." Tashi ƙarama ta yi ta miƙa wa Sumayya yarinyar, kallon ta Sumayya ta yi sannan ta yatsa na fuska ta ce, "Kwantar da ita anan kafin na tashi." Inda Sumayya ta nuna mata nan ta ajiye Udutti akan kujera, one seater. Ita kuma ta yi musu sai da safe, ta tashi ta shiga ɗaki. Tana shiga kuwa ta yi bacci don ta gaji sosai dama. Maruf kuwa ɗaki ya shiga, yi shirin kwanciya. Gaba ɗaya zuciyarsa ta kasa nutsuwa da yadda ya auri yarinyar nan ba tare da dangin ubanta suna farin ciki ba. Yana jin lokacin da Sumayya ta shigo ɗakin. Da sauri ya limshe ido tamkar mai bacci. Duk inda take wani matsa masa jiki bai sa ya farka ba, sai ma baccin gaske da ya gaba da shi. Bayan sati 2, Maruf ya samo wa ƙarama wata private school wanda haɗe take da Tahfiz. Inda idan suka tafi tun 7:30 na safiya, sai 6 na yamma suke dawowa. Idan ta dawo akwai anti ɗin da take zuwa siyan lesson da daddare. Yanzu ko damar wasa da Uditta ba ta da shi. Gashi an samu suka bata class 3 a first term. Maruf ne yake kai ta, sai direba ya je ya ɗauko ta. Tana da saurin fahimta, sai dai bata da hayaniya da surutu. Kullum shiru-shiru haka take rayuwa. Idan ka ganta ba za ka taɓa cewa ita ce ta yi fitinan nan ba.
Sun shaƙu sosai da Ma'aruf, yana kula da ita da Udetti. Ba kamar Sumayya ba, da san jiki ya yi mata yawa. Gashi ta koma school, ita ma tana level 2. Shi ma da kyar Madrid ta sa ta koma. Amma ta ƙi ta yi. Wai ita ABU mai labule za ta zauna ta yi bauta. Da kyar ta koma, hakan ya sa kanta ya ƙara wayewa, idanunta suka kuma buɗewa. Fitsarar ta ƙara yawa, don ko ƙarama ba ta jin kunya. Inda daga dama haka take fitowa cikin watsatsin kaya. Wanda ya dace a ce ko da ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya, bai dace ta ganta a yanayin ba. Gaba ɗaya Sumayya sai du'a'i kawai, don kamar mara mafaɗi haka take rayuwarta. Bayan wasu shekaru. Zaune suke cikin falo, ƙarama na koya wa Uduttu homework da aka ba su a school na mathematics. Sumayya kuma tana zaune tana nata aikin ita ma a cikin laptop. Kasancewar ta fara aiki, kuɗaɗe suna shigo mata. Maruf ne ya shigo da sallama a bakin shi. Da gudu Uduttu da ƙarama suka tashi suna yi mai oyoyo. Sai dai ita bata rungume shi ba, sai hannuwa da take ta marzawa. Briefcase ɗin shi ƙarama ta karɓa ba tare ta kalle shi ba. Ya bi ta da kallo yana rungume da Udutti, sannan suka ƙarasa cikin fada. Duk tsawon shekarun nan da suka yi ba su je ƙauyen su ƙarama ba. Haka ma babu wanda ya zo daga ƙauyen. "Welcome back, honey." Cewa Sumayya tana zaune da ɗan cikin da ya fito sosai. Fuskar shi ƙunshe da murmushi yake amsa mata. Yawa in so. Ya my baby, hope lafiya. Sumayya ta turo mai baki tana shafa cikinta. Upstairs yana ba. Karama ta ajiye briefcase ɗin wajen kafar Sumayya. Ta yi sauran ɗagowa tana kaɗa hannu ta ce, "No, no, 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 no. Little, bishi da kashi, jikina duk a gajiye yake. Ba zan iya ɗauka komai ba. Daga nan ki zo ki shiga kicin ki jona mai kofi ɗin shi. Yau ba zan iya komai ba wallahi, jikina duk ciwo yake." Karama ta ɗauki jakar ta yi bedroom ɗin Ma'aruf. Sai da ta ƙwanƙwasa ya amsa, sannan ta shiga kanta a ƙasa kamar wata munafuka. Ta ce, "Uncle, ga jakarka." Yana zaune bakin gado yana cire safa kafar shi. Binta yi da kallo tun daga sama har ƙasa. Sanye take cikin riga da skirt na atamfa peach color da ratsin baki a jiki. Ɗinkin ya zauna mata a jikinta. Ta yi matuƙar yin kyau. A ji zuciya ya saki, sannan ya miƙe tsaye yana cewa, "Ina Ummu Udit?" Ta ce, "Tana can falo, uncle, ba za ta iya tashi ba ne, shi yasa na kawo maka." Ƙarama ta faɗa tana ƙoƙarin ajiye briefcase ɗin a wajen bedside drawer. "Ke ce kika iya tashi kenan ko?" Ƙarama ta shiru tare da saurin juyawa za ta fita. Mun bayan ta yi da kallo har ta fice, sannan ya ƙarasa wajen mirror yana kallon fuskar shi a natse. Shafa su kansa ya sannan ya shiga bathroom. Knocking ta kuma yi, hannun ta riƙe da tire. Shiru ta ji ya sa ta shiga, don ta san wataƙila yana ban ɗaki. Za ta shiga kafin ya fito ta ajiye masa ta fita. Murɗawa ta yi ta shiga ciki, tana shiga Ma'aruf ɗin ya fito, ƙugun shi ɗaure da tawul, hannun shi riƙe da wani ɗan ƙarami. Daga gani na goge jiki ne. Tunda ta tashi a tare da shi da ta yi wayo, wannan ne karo na biyu da ƙarama ta taɓa ganin Ma'aruf a haka. Duk da ya ji kunya sai kawai ya maze, ita kuma duk ta daburce, bakin ta yana rawa ta ce, "Uncle, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san yanzu za ka fito ba. Sorry please kaji, wallahi ban sani ba." Kuka ta saki. Maruf ya zaro ido da mamaki. Sannan ya ƙarasa wajenta bayan ya rufe jikin nashi da tawul ɗin hannun shi. Da sauri ƙarama ta sunkuya ƙasa tare da ɗaura hannu aka. Ta rantsa idanuwanta. Dago ta yana kallon yadda jikinta yake rawa, sannan idanuwanta a tamke ya ce, "Lil mama, haka zaki dinga yi wa mijinki?" Cikin kukan ƙarama ta ce, "Uncle me." Sai da ya matsa daga kusa da ita ya gefe sannan ya ce mata, "Kunyan nan mana da kuma kukan da kike yi." Shiru ta bata ce komai ba, sai ma ta fara ƙoƙarin barin ɗakin. Tana tafiya daga tsugunnan da take. Jiya kawai a rufe ƙofar, ya juya ya gabata nan har ta gudu. Tana fita sai ga Sumayya ta shigo, sai faman yatsa na fuska take yi. Ƙarasawa ta yi bakin gado ta kwanta tana faɗin, "Wash Allah na, honey, I'm not feeling well wallahi. Baya nake min ciwo kamar zai tsage." Yana son ya ji lafiya ya ce, "Ayya, sorry. Dama aikin san lafiya sai idan kin sauke abin da yake cikin nan naki. Ki dai ki ta addu'a kuma ki daina shan waɗannan magunguna. Kina ganin da irin wahalar da yake sha. So uku kina miscarriage, kina rage mana yara. Allah ki bari wannan ya tsaya. Idan shi ma kika ci gaba da ɗirka mai abubuwa kin san sauran." Shiru Sumayya ta sannan ta fara ƙoƙarin haɗa mai kofi ɗin. Tana turo baki ita a dole yana yi mata faɗa. Yana gama shirin shi ya hau gadon, ta miƙa mai kofi ɗin, tana bin shi da kallo cike da su. Karɓa yana sha, tana kuma jin ƙaunarsa tana shigar ta. Washe gari bayan ya kammala shiryawa, ita kuma Sumayya na zaune tsakiyar gado. Kasancewa sai 9 na safiya take tafiya na ta aikin. Sallama ya mata bayan ya ƙarasa wajen cikinta, ya yi mai addu'a. Sannan ta mai bye bye ya fito. Shirye tarar da Uddita cikin nata uniform ɗin tana breakfast. Ƙarasawa ya dining ɗin, yana zama sai ga ƙarama ita ma ta fito cikin nata uniform ɗin. Hannun ta riƙe da flask. Tana ganin shi ta yi ƙasa da kanta.
Hakan nan ta ji wani mugun faɗuwar gaba lokacin da suka haɗa idanuwa. Babu yadda za ta yi, dole ta ƙarasa inda yake, tana ajiye flask ɗin. Ta tsugunna har ƙasa, wanda hakan duk yana ɗaya daga cikin rules ɗin da ya koya musu ita da Uditti. "Good morning, uncle," ta faɗa cikin sanyin murya mai cike da nutsuwa. Kallon da ya zuce shi na harbawa, sannan ya amsa a kasalance ya ce, "Morning too, ya kuka?" Soshe-soshe ta fara yi kafin ta miƙe tsaye. Serving ɗin shi ta fara yi kafin ita ma ta zuba suka fara ci. Uditti ce ta ƙaraso, kasancewa ita a falo ta yi nata kalacin. Ta rungume Ma'aruf kafin dai ƙasa ta fara gaida shi. "Good morning, Papa." Murmushi yana shafa kanta cikin kulawa, ya amsa mata da cewa, "Morning too, my sweet mom. How was your night? Hope kin yi mai daɗi. And little mom bata ture ki daga kan gado ba." Duka dariya suka yi, sannan Uditti ta ce, "No, Papa, amma dai tana tashi na da wuri fa, kuma ba na ƙoshi da yin bacci." Zaro idanuwa Ma'aruf yana kallon Uditti da ke faman turo baki, cikin kulawa ya ce mata, "So yake a baki ba za ki school ɗin ba? A haka yake so ki zama kamar first lady? Kina kin tashi da wuri ki je school sai ka ce wata small girl?" Garama dai murmushi take yi, tana kammala yin nata breakfast ɗin ta miƙe, tana ƙoƙarin har haɗa kwanukan. Faruk kuma ya ɗauki ragowar tea ɗinta yana jujjuyawa. Kallon shi dai tana zaro ido da mamaki, don kusan kullum haka yake yi mata idan ta kammala. Kasa barin mamakin ta yi a cikin ta sai da ta ce, "Uncle, me yasa baka shanye naka ba? Sai ni idan na rage ka ɗauka kana shanyewa. Why?" "Saboda ya fi daɗi." Maruf ya faɗa yana tsare ta da manyan idanun shi. "Daɗi kuma, uncle? Naka fa ya fi nawa jin komai." Ta yi magana cikin sanyi, gani take kamar ya ɗauka nata ya fi jin komai. Shanyewa ta ga yayi tare da miƙewa tsaye. Kallon ta ya ce, "Zan gaya miki but ba yanzu ba, little, okay? Ku je ku ɗauko bags ɗinku, mun kusan yin late." Taɓe baki dai ba tare ta bari ya ganta ba. Gaba ɗaya suka fito suka shiga mota. Uditti aka fara saukewa kafin suka wuce school ɗin su ƙarama. Suna zuwa ya sauke ta. Biology teacher ɗin na ganin ƙarama ya fara sakin murmushi. Maruf na ganin shi wani bugun zuciyar shi ya tsananta. Nan da nan fuskar shi ta sauya daga fara'a zuwa haɗe rai. Yana ganin sanda ta tsuguna tana gaida shi kafin ta ƙarasa wajen ƙawarta mai suna Humaira. Wani Maruf yayi, ƙarama ta juya. Ganin bai tafi ba ya saka ta komawa ko wani abin ya manta. Ta gilas ta leƙa, yi mata nuni da hannu alamar ta shigo. Tana shiga ya fara bala'i. "Hey you! Wannan wani irin sakari ne yake ta wani dashire miki haƙora, kina mai mai kima?" Cike da fargaba da tsoro ƙarama ta ce, "Uncle, a ina?" Ya buga mata wata uwa harara kafin ya ce mata, "Yanzu da kika fita wa kika gaidar?" Cikin sanyin murya ta ce, "Biology teacher ɗinmu ne fa, uncle." Ya ja wani dogon tsaki, wanda ƙarama bata san ya iya yin shi ba. Cikin zafin rai ya ce, "Ni ce uban me ya haɗin ku da shi?" Nan da nan ƙarama ta saki wani irin kuka, cikin rawar murya ta kuma cewa, "Ni wallahi uncle babu komai. Ba abin da ya haɗa mu da shi sai koyarwa." Jin tana kuka ya sa shi limshe idanuwansa. Dafe ƙirjin shi kafin ya ƙarfin halin yin magana ta hanyar cewa, "Kin san dai bana son wasa da maza. Kin san ko murmushi bana son in ga kina yi wa wani, in dai namiji ne. Ya kamata ki gane sannan ki kiyaye, kina ji na ko?" Ƙarama ta ɗaga mai kai alamar to, jikinta gaba ɗaya yayi masifar yin sanyi. Ganin duk ta yi sukuku da ita ne ya saka shi riƙo hannunta. Sai da ya kuma jin wata faɗuwar gaba sannan da kyar ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Oya, tafi ki shiga class, yi karatu. Kin ga final year kike." Jikinta duk a mace ta ce da shi, "To uncle." Sannan ta buɗe murfin ta fita. Har ta shiga class yana kallon ta, sannan ya ja motar ya tafiya shi zuwa office, yana ta jin zuciyarsa na yi masa wani iri. Weekend ne yau, hakan ya saka suka tafi wajen Madrid dukkaninsu. Suna zuwa suka tara an yi baƙi, wasu ‘yan uwan Madrid ne suka zo. Gaba ɗaya falon a ciki yake, ana ta raha da dariya. Bayan sun gaishe da su ne suka samu waje su ma suka zauna. Ƙarama ma zama ta yi a cikin ‘yan matan wanda kusan duk sa'anninta ne. Kuma duk sun san juna, da kuma ƙannansu mai da ‘ya'yan yayin Madrid su uku, sai maza samari su biyu. Ɗayan mai shekaru 23, ɗayan kuma 21, Bassam da Barak. Kowa na ɗakin sai da ya da Ma'aruf shi ma ya zauna. Masu mai tsiya na yi yana ɗan ba su amsa sama-sama ba sosai ba. Hankalinsa kusan duk yana kan waya, yana ta danne-danne. Kamar an ce ya ɗauko kansa, kawai ya ga Bassam sai ba wa ƙarama labari yake suna ta dariya. Shi kuma Barak sai faman kallon ta yake yi, tamkar zai cinye ta. Nan da nan zuciyar Ma'aruf ta fara ɗaukar zafi, ya tsuke fuska tare da miƙewa tsaye fu ya bar musu cikin falon. Parking lot ya wuce tare da shiga cikin mota fu ya bar gidan cikin wani yanayi. Sai da ya tafiya mai nisan gaske wanda bai ma san ina sa shi ba, sannan ya parking a gefen titi. Ya ɗora kanshi jikin steering wheel, yana sauke numfashi da ƙarfi da ƙarfi.
Gaba ɗaya ji yake tamkar zuciyar shi za ta faɗo don tsananin zafi da bugawar da take yi. "Why? Why?" Ya faɗa yana bubbuga kanshi jikin steering wheel ɗin. Shin me saka yake jin wani mugun yanayi idan ya ji tana kula wasu mazan ba shi ba? Ko Sumai da take matsayin matarsa baya jin abin da yake ji a kanta idan ta kula wasu mazan. Amma in dai Hafsatu ƙarama za ta kula wani, sai ya ji controlling ɗin shi ya ƙwace. Shi kuma yana son gaya mata gaskiya, amma yana tsoron yadda za ta fasara al'amarin. Sannan kuma yana son ta kammala karatunta cikin natsuwa, ba tare da ya ɗora mata wani nauyi a zuciyarta ba. Amma shi kam da tuni ya tona abin da yake ɓoye a tsakaninsu. Tun bata kai haka ba yake jin bala'in kishinta, yanzu kan abin yawa yake ƙara yi masa. Shin ya zai yi shi kam, ta ina zai fara? Wayar shi ya ciro daga cikin aljihun gaban rigar shi, a hankali hannunsa yana rawa, yana sake jin zuciyarsa tana bugawa. Gallery ya shiga, ya zuba wani hoton ta idanuwa tamkar yana photocopy ɗin shi. Shafa screen ɗin yayi, yana sauke wata irin nauyin ajiyar zuciya a hankali. Haka kawai yake jin yarinya a cikin gabaki ɗayan rayuwarsa. Jin ta yake yi tamkar ita ce numfashin da yake shaƙa, yake kuma fitarwa. Ya fi mintuna 30 zaune a cikin motar yana ta kallon hoton, yana tunanin abubuwa da yawa a cikin zuciyarsa. Kafin daga bisani ya rufe wayar, ya ajiye ta tare da fusgar motar, ya hanyar komawa gidan Madre. Ba zai iya gujewa abin da yake ji a ransa ba. Ba zai iya barin matar shi tana magana har da dariyarta mai tsadar gaske a gaban wasu mazan ba. Yana shiga wani wrong parking yayi, yana bi cikin falon. Still a zaune ya gansa akan kujera mai cin mutum uku. Gefe da gefen ta Bassam ne da Barrak, tsakiya kuma karama ce. Suka sanya ta kamar wata jinin su. Ta yi shiru tana kallon screen ɗin waya hannunta. A ƙasa kuma a gaban su wajen ƙafafuwan ƙarama, Ikram ce da Intisar suna ta hira dukansu. Zuciyar Maruf ce ta sake sarƙewa. A fusace cikin rufewa idanuwa yana mantawa da su Madre a zaune a falon. Cikin tsawa da bai san lokacin da ta zo ba ya ce, "You are very stupid. Kin tashi daga nan gurin ko sai na ɓaɓɓalla ki? Sannan ki ɗauki mayafinki mu je ga antinki can, ashe test za ta yi miki. Shine baki faɗa ba kika biyo mu." Ya faɗa yana jiran sai yana kuma yin zafi. Ƙarama jiki na karkarwa, duk ta bi ta rikice, ta kasa gane inda maganar yaya Ma'aruf ɗin ta nufa. Cikin ruwan murya za ta yi magana ya sake haɗe rai tare da nuna mata hanyar fita. Ya ce, "Get out or something else." Da sauri kamar za ta kifa ƙasa ta bar wajen, tana matsa idanuwa alamar kuka ya ƙwace mata. Madre ce ta kalle shi da mamaki ita ma a fuskarta ta ce, "Ma'aruf, ya haka ne? Gaba ɗaya kwanan nan fa na ka fara ɗaukar zafi, abu kaɗan ka mai da shi babba, musamman ma idan laifin ya shafi na Hafsat ne. Shin wani abin ta yi maka da za ka dinga wa yarinyar mutane tsawa da faɗa kamar ba amana ba?" Shiru Ma'aruf ɗin yi tare da rintse idanuwansa. Ji yake tamkar a zo a yi mai dukan tsiya, don yadda yake jin zuciyar shi ke tiriri da zafi. Kenan babu wanda yake ganin laifin da ta yi sai shi? Me saka ya ji cewa hakan da take yi abu ne da yake da mugun laifi? Ko samun damar magana bai yi ba, kawai ya juya ya bi bayan ƙarama, ya fice kamar iska. Tun kafin ya fito har ta je gidan saboda gudu ta dinga yi, don kar ma ya tarar da ita wani abin ya biyo baya. A tsaye ganta tana dubu-dubun inda za ta hango antin nata, amma bata ganta ba. Sai shi da ya nufo ta. Ƙirjinta ne ya sake bugawa, ta yi saurin yin baya, ya zo ya buɗe ya shiga ciki ba tare da ya ce mata komai ba. Suna shiga ciki, da sauri Ma'aruf ya jawo ƙaramar zuwa gaba da shi, hannun fashinsa yana gamuwa da na juna. Cikin ƙirjin shi ya kuma saka ta tare da matsi ta, tamkar zai tsaga ƙirjin shi ya zira ta a ciki. Ganin haka ne ya sa ƙarama sake sakin wani kuka, inda ba zai yi ba. Yayin da jikinta ya hau wani irin rawa, ƙafafuwan da suka fara yin sanyi, tana neman faɗuwa ƙasa. Shi kan Maruf ajiyar zuciya kawai yake saukewa, yana shafa kanta a hankali. Yana jin nauyin da zuciyarsa ta yi tana yin ƙasa. Ya daɗe a haka kafin ya ɗago da fuskarta, yana kallon ta cikin wani irin yanayi. Nan da nan ya ga ta yi shaɓe-shaɓe da ruwan hawaye, sai gaba ɗaya jikin shi wani irin mugun yin sanyi. Ya tallaɓo haɓarta, idonta a lumshe, cikin sanyin murya ya ce, "Lil Mamma, why? Me saka ba kya jin maganarta? Hmm? Ko ban isa da ke ba ne?" Bata buɗe idonta ba, a haka ta girgiza kanta, alama a'a. Sannan ya kuma ƙura mata idanuwa, musamman lips ɗinta, wanda take ta faman tsukewa tana tsotsar su. Cikin yanayin sauke ajiyar zuciya wanda ya sha kuka. Rintse idanunsa yana ƙoƙarin saita kanshi, amma yana jin rashin ƙwarin gwiwa. Ya yi saurin ture ta daga jikin shi, saboda inda ya ji wani irin yanayi yana shigo masa rai. Tafiya ya fara yi da baya da baya, ita kuma tana tsaya inda ya barta. Don har lokacin tsoro ne fal a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya Uncle Maruf ɗinta ya sauya. Ya sauya mata sosai, gashi ta kasa gane inda ya dosa. Bari ta san me za ta dinga yi wanda ba zai ci gaba da hargitsa mata shi ba. Zama ya kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Jin ba ta biyo bayan shi ba, ya saka shi juyawa yana kallonta. A inda ya barta tana nan kanta a ƙasa, tana wasa da ƙasar rigarta. Ya ja numfashi ya sauke a hankali, cikin kasalalliyar murya ya ce mata, "Come here, Mamma am." Ƙarama ta ji ya faɗa, ya kuma juya da kanshi yana facing TV.
Ƙarasawa ta tare da rakuɓewa jikin kujera, sai faman sauke ajiyar zuciya take yi. Bai kalle ta ba, kawai ya sa hannu yana bubuga kujerar da yake, alama ta dawo kusa da shi. Ganin ba ganewa za ta yi ba ya sa shi cewa, "Dawo nan, tambaye ki zan yi." A ɗarar ta tashi ta nufi inda yake nuna mata, a kusa da shi ta zauna tamkar za a ce mata kulle ta ce cas. Dan bawa kafar da damar guduwa. Hannunta ta ji ya kamo yana matsawa cikin salo. A hankali jikin ƙarama ya hau yin rawa, sai fama raba idanuwa take yi, murya very slow ya ce, "Lil mama, so yake na mutu ne?" Da sauri karama ta zaro ido tana faman girgiza mai kai cikin tashin hankali. Ɗayan hannunta wanda bai riƙe ba, ta sa tana goge ƙwallon da ta zubo mata. Shi kuwa kallonta kawai yake yi, soyayya tana ƙara azabtar da shi. Share hawayen nata ta yi, sannan ta ce, "Uncle, me ne maka?" Kamar ya sanar mata gaskiya abin da yake ɓoye tsakaninsu. Sai kuma ya kaɗa kai tare da sakin hannunta. A hankali ta ɗago tana kallon shi, suka haɗa ido. Ta yi saurin mayar da nata ƙasa, tana saukar da ajiyar zuciya alamun ta yi kuka sosai. "Uncle, ina Aunty Mariya ɗin? Na zo ban ganta ba. Kuma ni wallahi ban san za mu yi test ɗin nan ba, bata gaya min ba wallahi. Uncle, kuma ƙila mantawa ta ai yau Sunday, kaga ba ta zuwa saboda tana zuwa church." Kwantaccen gashin bakin shi Ma'aruf ya shafa cikin basarwa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Eh, bata zo ba. Ban san me zan ce ki biyo ni ba, shi yasa na faɗa haka. Haka kawai kin wani zauna cikin tsakiyar garadan maza, kun manne da juna. To ni ba irin tarbiyyar da ni alƙawarin zan baki ba kenan. Lil mama, na sha sanar da ke bana son in dinga ganin kina mu'amala da kowane namiji. Ki ko malaman ku tsakaninki da su shine su koya miki. Ko tsawaita yin question bana son kina yi musu. Ko kuma yawan ba su amsa idan sun yi muku questions. Ko kin san amsa ki yi shiru, ko baki gane ba ki yi shiru." Waro idanu karama ta cikin tsananin mamakin Maruf din. Baki ta toshe da tafin hannunta don bata san ma abin da za ta gaya mai ba. Haka suka zauna yana ta janta da hira har zuwa dare, lokacin su Sumayya suka dawo. Tare suka zo da su Ikram don a nan za su kwana wajen karama. Ko da suka dawo Sumayya bata tambaya ba ko karama ta yi test din saboda ita yar I don't care ce. Ayyari yari a hayye na na yi cas. A radin Allah ko da duk jikina duka kunne ne, ba ni yadda da maganar nan taki mai tafasa. Yau kin manta wace ce kundum ne? Kika zauna kina shirga min wannan uwar ƙarya taki? A hayye. Kundum ta faɗa tana gantsaro bayanta. Yayin da mai tafasa ta ɗauki buta ta yi makewayi, ba tare ta ce mata komai ba, don ta san yau kundum ta shirya yi mata fitsara. Tana fitowa ta ga sa Asabe da Lanto da su Buwale, can kuma sai ga Baraka ita ma ta shigo. Mai tafasa ta fiyace majina da gefen zanenta, ta ƙarasa inda suke zaune. Da isgilanci ta ce musu, "Ko kuma fa tsofaffin mahaukatai, wai sanar da ku ciwon na mutu da za ku zo kuna zaman makoki na?" Buwale ce ta caraf ta ce, "Haba mai tafasa, wani irin makoki kuma mu da muka zo yi miki sanin da dawowa?" Lanto ta dora da cewa, "Ke kam dai kin samu sa'a, ana ta neman ki a birni. Kakarki ta yanke saƙa. A, mai tafasa kila kin kusa koma birni gaba ɗaya." Mai tafasa ta kuma fyace majina da gefen zaninta, tana kuma soke shi a gefen ƙugunta. Goro ta balla ta ci sannan ta kalle su ta ce, "Kun ji ni da munahika, ke kundum. A radin Allah na san irin zaman da zan ringa yi da ke. Kawai daga faɗi mata cewar mata hakimi na sona shine ta fara ruwan masifa har da cewa ƙarya nake yi. Yo tallahin Allah banda na taka mai birki, da sai dai ku ji zance a gidajen rediyo. Kawai ce masa ne ya banni na yi tunani, ni yanzu bani cikin hayyaci na." Gabaki ɗayansu babu wacce bata razana ba jin farashin mai tafasa. Ita kam tana faɗa ta mazi tamkar da gaske take yi, sai baza hanci take yi. Nan da nan ta fito da 3,000 tana ƙirgawa, wanda Ma'aruf ya bata, da kuma wanda ta samu a bakin tasha. Sai wanda ta tsinta a ƙofar gidan hakimi ta dawo a ƙafa ba tare ta hawo mashin ɗin ba. Kallon da ta ga suna yi mata ne ya saka ta ce musu, "A da kun ga kuɗin nan, to yi ne ya bani su, wai na shigoro. Kuma ni kwaran kwatsa dubu bani auren shi, tsofai tsofai da ni ba wani zaman yin aure zan iya yi ba." Jikin kundum ne ya sanyi lokacin da ta ga kuɗin, ta san lalle da gaske mai tafasa take yi. Dan idan ba ka babu inda za ta iya samun waɗannan kuɗaɗen masu yawa. A ranar da kin sani kin yadda ke kam. Yanzu me zaki a nan, babu Lado babu Lauratu, ba kowa a gabanki. Asibi ta faɗa tana riƙe da haɓarta. Kundum kan bata ƙara yin magana ba saboda baƙin cikin ganin mai tafasa da kuɗi. Can mai tafasa ta ce, "A'a, ba ni yin amre a shekarun nan nawa. Gara ma ne zama na ni ɗaya, tunda dai babu Lado na uban kowa ma ya mutu. A rada ba zan zuba wa kowa ruwa a buta ba. Ni kam da ma zai kira ni tallahi ba abin da zai hana ni auren hakimi. Hehehe, wi. Yo an gaya muku hakan da nake kamar ku? Yo ai ya san abin da ya gani a jikina, shi yasa ma ya ce iya sona. Kun dai san ba irin mu ɗaya da ku ba, a to," ta faɗa cikin yada musu da habaici. Sake-sake kundin ke yi ta yadda za ta gano asalin gaskiyar maganar.
Duk da cewa zuciyarta neman yadda take yi da zancen Mai Tafasa. Haka suka ci gaba da zama, kullum burin Mai Tafasa ta kuntata wa Kundum da maganganun ƙarya. Ita kuma ta yi ta yi ta kasa gano al'amarin da ke tsakanin hakimi da Mai Tafasa. Kasancewa ba ta hanyar da za ta ji wani labari daga cikin gidan hakimi. Sannan kin ji Lauratu, Allah ya sauke ki lafiya. Wannan abu yana baki wahala a radu. Murmushi kawai Lauratu ta yi ba tare da ta ce komai ba, bare ta amsa addu'ar da Inno ke yi mata saboda tsananin kunya da kawaici. Hafsatu Wallace ta shigo cikin rumfar. Zama ta yi a can gefe tare da ɗaukar gyaɗa mai bawo tana ɓarewa. Inno ce ta kalle ta tana faɗin, "Kun yi magana ne da Ardo?" Hafsatu Walla ta kaɗa kai alama a'a, sannan ta kalli Inno ta ce, "Inno, lahiya dai ko in ce ba wani laihin ne ba?" "Baki komai ba. Dama batun kuɗin sadakin ƙarama ne. Kin ga suna da yawa. Shi ne ya ce ko shanu a siya mata, sai a kiwata mata a nan garin." Shiru Hafsat Walla ta kuma yi, dama Inno ta san ba magana za ta yi ba, don haka ta ɗora da cewa, "Na ce me a siya?" Don haka yake ta sa masa alheri, har Allah ya sa ita ma ta zo ta ga abubuwanta. Ana can dai ana ta ibada. Ko yaushe za su kawo mana ita? Babu amsa, duk cikinsu babu wanda yake da hayaniya. Inno bata sake cewa komai ba, suka ci gaba da hira. Har lokacin ɗora sanwaye kowa ya miƙe don gabatar da nashi uzurin. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe babu, har tsawon shekarun da ƙarama take. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na ƙwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.